بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أستغفر الله، أستغفر الله ربي وأسأله التوبة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A karatun da ya gabata mun faro magana akan darasi na 13, wadda muka karanta darasi na 13 alif. A yau za mu karanta darasi na 13 ba, wadda darasi na 13 ba shi ma dai tambayoyi ne da amsoshi, wadda tattaunawa ne kenan tsakanin wasu mutane, wadda ya fara da cewa: Man ha'ula'il fatayati ya Maryam? Man ha'ula'il fatayati ya Maryam? Su wane ne waɗancan ‘yan matan ya Maryam? Ana tambayan Maryam kenan. Yanzu a nan, kamar yadda a darasi na 13 a an tambaya su wane ne waɗancan matasan, fitiya. A nan kuma in mata ne zaka ce fatayat. Mufrad ɗinsa shine fatatun. Fatatun ita ce mace matashiya wadda muke cewa budurwa a Hausa. Sannan kuma in kuma jam'i ne zaka ce alfatayat, zaka ce fatayat shine jam'in, kaman a ce budurai kenan misali, ko matasa 'yan mata. Wannan kenan. Sai ta ba da amsa da cewa hunna zamilati, waɗancan 'yan matan abokan karatuna ne. A can baya, in ba mu manta ba, lokacin da ake ba da amsa akan namiji cewa ya yi hum zumala'i, jam'in zamil kenan. In namiji ne abokin karatun kaɗai zaka ce zamil, wadda in zaka jingina shi gare ka zaka ce zamili. In mace ce kuma za ta jingina mata abokan karatunta zuwa gare ta, za ta ce zamilati. Wacce ɗaya in abokiyar karatu ne za a ce zamilatun, in jam'i ne kuma za a ce zamilat, daga uku ya yi sama. Wannan kenan. Sannan sai ta ci gaba da tambayan ita abokiyar maganantan: A akhawat hunna? A akhawat, shin ‘yan uwa ne hunna su ɗin kenan? Shin su ɗin ‘yan uwa ne? Tun daga sunan an gansu a tare, sai take tambaya shin su ɗin ‘yan uwa ne? To kaga in za a tambayi mace ga abin da za a faɗa. Wannan kenan. Sannan kuma mun ga cewa a darasin baya ya yi mu'amala da maza, nan kuma yana mu'amala ne da mata a tambayan kenan. Ana tambaya akan maza a baya, nan kuma ana tambaya ne akan mata. Sai aka sake tambayan cewa, ai, sai za ta ba da amsa kenan, abuhunna, babansu, a Sheikh Bilal, shine Sheikh Bilal. Sannan kuma sai ta amsa da cewa ummuhunna ustazati, mamansu kuma su waɗancan 'yan matan, mamansu kuma malama ta ce. Sai aka sake tambayanta cewa aina baituhunna, to ina gidansu yake? Sai ta amsa da cewa baituhunna qaribun min almadrasa, gidansu a kusa yake da makaranta. To wannan ɗan gajeren tattaunawa kenan tsakanin mutum biyu, wadda ɗaya take tambayan ɗaya akan wasu mata waɗanda suke tare, kamar yadda ga suna hoto muna gani. Sannan kamar yadda ya saba sai ayyuka. Bayan mun haddace wannan, sannan kuma sai mu zo mu gudanar da wannan ayyuka ɗin kamar yadda aka saba. Tamarin, aiki na farko shine hawwilul mubtada fil jumal atiya ila jam' kama huwa muwaddihun fil misal. Abun da ake so a gare ka shine ka canza mubtada, kalmar da aka fara da shi a wannan jumlolin da za su zo, ka canza shi. Kalmar da za a fara da shi yana nuni ne zuwa ga mutum ɗaya, ana so kai kuma ka canza shi ya koma zuwa yana nuni zuwa ga jam'i. Kamar yadda irin wannan aikin an ba da shi a baya, sai dai akan maza ne, nan kuma akan mata ne. Misalin yake cewa hadhihi bintun, wannan yarinya ce. Sai ya ya ba da misali yadda za ka mai da shi. Yanzu tun da hadhihi aka ce, kaga wannan kenan ita ɗaya. To in zaka canza ya koma mubtada ya koma jam'i fa, sunan da aka fara da shi kenan ya koma jam'i, zaka ce ha'ula'i banatun, waɗannan yara mata ne. To kaga ka mai da shi jam'i kenan. To ga kalmomin ya baka, khabar ɗin ya baka kenan, sannan ga mubtada kai kuma zaka mai ya baka amma a sigan mufrad, kai kuma sai ka mai da shi jam'i, sai ka hada shi da khabar ɗinsa wanda yake cikin bracket. Ga sunan har guda 11. Sai aiki na biyu shine iqra waktub, ka karanta sannan sai ka rubuta. Sannan sai aiki na uku, iqra al-mithal, ka karanta misalan nan da za su zo, thumma hawwil al-jumal al-atiya mithluhu. In ka karanta misalan da za su zo, sannan sai ka juya jumlolin da za su zo ɗin nan kamar yadda aka baka, za a baka misali. Kamar yadda aka baka misali, kai ma haka za ka yi. Misalin yake cewa Zainabu kharajat min al-fasli, Zainab ta fita daga aji. Sannan sai na gaba, wannan kaga Zainab ita kadai kenan. Sannan sai gashi an jawa kharajat layi. To abin da zaka lura da shi kenan, kai ma sai ka yi irin haka a jumlolin da za su zo. Yadda ya yi ga misalin da ya baka nan na guda ɗaya ne, amma da ya tashi na guda biyu sai ya ce mene? Zainabu wa Aminatu wa Maryam kharajna min al-fasl. Kaga yanzu su uku ne, su uku kuma jam'i kenan. To ya zaka ce sun fita daga aji? Kaga sai ka ce kharajna min al-fasl. Wannan kenan. Sannan sai kuma aiki na huɗu, wadda aiki na huɗu shi kuma yake cewa ashir ilal asma'i taliya, kai nuni zuwa ga sunayen nan da za su zo, bi ismi isharatin lil qarib. Kai nuni zuwa ga sunayen da za a baka, kai amfani da suna na ishara wadda ake nuni zuwa ga abun da yake kusa. Amma kai za ka bambance wannan namiji ne sai ka sa masa haza, ko kuma wannan mace ce sai ka sa mata hadhihi. Ga sunan ya jero maka sunayen har guda 10. Sannan sai na biyar, aiki na biyar kenan, fil amakin khaliya, ka sanya a wuraren nan da ba komai, min aljumal atiya, na daga jumlolin da za su zo, dhamir munasiban, dhamiran munasiban, dhamirin da yake ya dace da wannan wuri din. Ga zamiran ya baka sunan, kai zaka zaɓi wurin da zaka sa kowanne daga cikin su: huwa, hiya, hum, hunna. Kaga huwa mun san menene huwa, shi namiji ɗaya, hiya mace ɗaya, hum maza da yawa, hunna mata da yawa. To ka karanta jumlan sai ka ga a ina ya dace a sanya, kai ma sai ka sanya. Tunda yanzu misali in ka karanta man hadha rajul, kaga ga ƙarishan nan kawai yanzu ɗaya zaka ɗauko a ciki sai ka sanya, sai ya zama ka tada jumla kyakkyawa. Sannan sai aiki na shida, inda yake cewa hati jam'i asma'il atiya, hati jam'u asma'il atiya, ka kawo jam'in sunayen nan masu zuwa. Ga sunayen nan ya jero maka, ana so kowane ɗaya daga cikinsu ka ba da jam'insa. Sannan sai ya ƙare mu da wani abu a shafi na gaba wadda ya ba mu asma'ul ishara lil qarib. Hadha talibun, ha'ula'i tullab, hadhihi talibatun, ha'ula'i talibat. Wannan ɗalibi ne, waɗannan ɗalibai ne maza, wannan ɗaliba ce, waɗannan ɗalibai ne mata. Sai alkalimatul jadida, sababbin kalmomi, inda yake cewa na farko shine azzauju. In an ce zauj shine miji. Sannan in ka ce azwaj kuma mazajen kenan, kaman ba maza, ba namiji normal ba, a'a, mai aure kenan shi ake cewa, kaman yadda zaka ce miji. To jam'in miji kenan. Miji ai dole yana da mata, to jam'in miji mai mata shine azwaj. Ban san me ake ce masa a Hausa ba, tunda in ka ce mazaje zai iya ɗaukan koma wani irin namiji. To yanzu ba mazaje kowane irin namiji ake nufi ba, a'a, miji shine mijin mata kenan mai aure. To in kuma jam'i ne namiji fa, me za a ce? Wannan Sai mutum ya duba ya ga me ake cewa a Hausansu sai ya faɗa. Shine jam'in miji. Azwaj jam'in miji. Sannan ƙari akan haka, zauj ana amfani da shi a wata ma'anan da wani ma'anan kenan. In aka ce zauj, aka ce wa abu zauj, shine abu biyu. Duk abun da ya kasance guda biyu ne ana ce masa zauj, wadda in abu ɗaya ne kuma ana ce masa fard. Misali, ana amfani da shi a wurare da yawa. Nomban da zai iya rabuwa biyu daidai da daidai, za a iya kasa shi biyu daidai wa daida, za a ce wannan kalma ce zauj. Kalma ai nomba kuma da baya, ai ba kalma ba, nomba. Misali kaga ɗaya fard ne saboda bai rabuwa, biyu zauj ne saboda ana iya raba shi, uku fard ne baya iya rabuwa, ba zai yi ka raba shi biyu daidai da daidai ba, kuma kowanne cikakke kenan, ba a buƙatar rabi da rabi, a cikakke. Huɗu kuma zauj ne shi ma. To duk wanda zai rabu biyu ana ce masa zauj, wadda ba zai rabu biyu daidai da daidai ba ana ce masa fard. Wannan kenan. Sannan da wuraren amfani da ake amfani da shi da dama. Almar'a mace, jam'in mar'a fa shine nisa. Sannan almar'atu, wannan mar'a ɗin in aka cire masa biduni alif wal lam, in aka cire masa alif da lam shine ake cewa imra'a. Inda alif da lam zaka ce almar'a, sannan in ba alif da lamun kuma zaka ce imra'a. Sai sannan kuma sai qaribun, wanda yake shine kusa. To wannan shine ƙarshen darasi na 13 ba. Sannan kuma akwai darasi na 13 jim, wadda shine zai kasance darasinmu na gaba da yardan Allah maɗaukakin sarki. Kamar yadda na faɗa, nake faɗa kuma zan ci gaba da faɗa, shine hadda wajibi ne. Dole ne duk wata kalma da ka same ta a karatun nan baka santa ba ka haddace ta. Sannan kuma dole ne ka rubuto taqrir na dukkan wannan darasi ɗin. Sannan wannan ayyukan da ya bayar shine takririnka. Bayan ka rubuta abun da ka fahimta, sannan kuma sai ka zo ka yi waɗannan ayyuka ɗin ɗaya bayan ɗaya har zuwa ƙarshe. Insha Allah ta'ala muna fata Allah madaukakin sarki ya datar da mu, ya karɓi dukkan ayyukanmu, ya ƙara mana hazaƙa da kuma dagewa a wannan tafarki na neman ilimi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.